Madadin mai wannan shiri Nasir Ibrahim Jambuzu, madadin mai wannan shiri Nasir Ibrahim Jambuzu, sunana Jibril Ibrahim Dishi ni ne. A yau ba tare da bata lokaci ba za mu je gadan-gadan ne, ko in ce kai tsaye a cikin shirin, da kuma kamar kullum muna tare da wato malamin nan da ke fassara muna mafalkaiya a cikin wannan shiri, wato Malam Aliyu Yakuba a Gobirawa. Malam, ina maka barka da kasancewa a cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Na'am. Bayan nan kuma kamar yadda muka saba, ya zan wato kada ya zan mun yi tuya mu manta da albasa, lambar da za ku turo mana sako a cikin wannan shiri domin fassarawa ita ce 080, wato wani hanzari kuma ba gudu ba, ba kira za a yi ba jama'a. Ba kira za a yi ba saboda masu kiraye-kirayen suna wato kira suna kuma dagula mana lamurra a yayin da muke ƙoƙarin mu karanto saƙuna, sai ya zama na kiraye-kiraye suna ta shigowa ko kuma wani abu makamancin haka nan. Lambar dai ita ce 08038498642. Bari in maimaita: 08038498642. Ita ce lambar da za a turo sako, ba kira ba. Muna godiya ƙwarai da gasken gaske. A malam, bari mu je kai tsaye a cikin wato saƙonan da muke ɗauke da su, wanda kuma sako na farko da zan iya gani wato yana cewa: "Assalam malam, sunana Aliyu Adamu, ina zaune a cikin garin Katsina kuma ban da aure, sannan ɗan kasuwa nake. Na yi mafarkin an ɗaura min aure amma ban ga matar ba, kuma ban san wace ce wato matar ba. Na gode, ku tashi lafiya."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A shi mutum ya mafalki an ɗarma mishi arme, akwai abubuwan da ake so a sani gare shi. Misali, akwai wata magana aure gaban shi, yana shirye-shiryen yin aure ko kuma babu. Idan babu kuma, su malaman fassara mafalki suna so su san mi'a sana'ar da mutum yake yi ko kuma aikin shi. To shi ya ce shi ɗan kasuwa ne.
Shi ɗan Kasuwa ne, eh.
To wannan in babu magana aure a gaban shi, yana nuna samun alkhairi na mai yawa wajen kasuwanci.
Allah sarki.
Amma kuma in akwai magana auren, ko da bai ga wadda aka ɗarma mishi arme da ita ba, a su malaman fassara mafalki sun ce ana mai da abin ga auren da yake gaban shi, kamar yana nuna cewa auren ne ake nuna mishi za a yi.
Allah sarki. Allah sarki, to Allah sa mu dace. To sai kuma sako na gaba da yake cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi ma malam fatan alkhairi. Allah ya gafarta malam, na yi mafalkin wato," ya ce ya yi mafalkin al'aurarsa na ɗigar da jini a hankali kuma abin bai dame shi ba. Sannan kuma ya yi mafalkin ya sayi gida a GRA, amma gidan ba sabo ba ne, an taɓa zama a cikinsa, kuma gidan bai yi kyawun sauran gidajen da wato da ke unguwar ba, amma gidan babba ne sosai, har ma wato ya yi buki a gidan. Ya ga abokanai ne na firamare, wato ya gayyato abokanai ne na firamare da na sakandare, duka sun zo sun taya shi murna, sun yi hotuna kala-kala a cikin gidan, amma babu abokanansa na higher institution, wato makaranta higher institution kenan, abokanansa na jami'a za mu iya cewa kenan kokuya. To ya ce babu dai su ko guda a wurin bikin. Shi saurayi ne, ya gama service shekara ɗaya da ta wuce, amma bai yi aure ba. Ya dai biɗi mata har ma ya biya sadaki, kuma wato yana sana'ar ɗinki ta na mata.
To wannan mafalkin biyu ne, amma guda aka iya faɗi nan.
Na'am.
A shi ne na ƙarshen da ya ga ya samu Ya sayi gida.
sayi gida. Na'am. Na'am.
To shi idan yana biɗa aiki na gwamnati, tunda ya ce ɗan boko ne, ya yi karatu, to ya nuna zai samu, amma ga alama mafalki yana nuna aikin nan kamar abin da suke kira replacement ne.
Kamar wani zai hita a sa shi, ba wai a ɗauke shi kawai matsayin wanda aka ɗauka sababbi ba. Don shi gida su malaman fassara mafalki sun ce wani lokaci yana nuna harkar sana'ar mutum, wani lokaci ya nuna matar shi. Domin shi ga iri ne ba a tsammanin ya armi bazawara ko? Ba a tsammani tun da bai taɓa aure ba. Wato yan wani lokaci yana nuna haka nan in ka ga gida wanda an taɓa amfani da shi, a malaman fassarar mafalki sun ce yana nuna kamar mace ce wadda ta taɓa aure. Domin sun ce dai wadda gida yake duk inda mutum yake yana dawowa haka ga matar shi. A kuma wancan da yake nuna cewa kamar abin da ya shafi harkokin duniya shine domin wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna abubuwa uku su ne suke kamar matsayin jin daɗi ga ɗan adam in ya ga ya same su to shine kamar wanda muka sha faɗi. Amma shi wannan guda ɗin sai ya muna magana in mun ƙare abin nan, saboda sirri ne ba daidai ne a ji shi ba, kuma ba wai sirri ne mai matsala ba, sai dai akwai abubuwan da ba a faɗin su mutane su ji su haka nan ba. Ba wai wata matsala ba ce, dukkan su mafalkai ne masu kyau.
Na'am, to madalla, to Allah sa a dace. To sai kuma a sako na gaba da yake cewa assalamu alaikum malam, mahaifina ya rasu, ina yawan yi masa addu'a, sai na yi mafalkin naji wato naje bakin kabarinsa, ya taso ya dafa kaina yana yi mini addu'a. Na gode.
To shi mamaci in ka yi mishi wani abu, idan ka mafalkin shi to abubuwan duk da ka ga sun gudana tsakanin ku da shi nan ne tawilin yake. Misali ka ga mamaci ya gane ka amma ya ɓata rai, to yana nuna cewa akwai wani abu da kake yi wanda bai so. Sai malaman fassara mafalki suka ce a diba, kai ka zauna tare da shi ka san abubuwan da bai so, wani abu ne a bai so. Idan kuma ka ga yana murmushi yana nuna yana farin ciki da abubuwan da kake mishi, kuma kai ka san abubuwan da kake mishi. Don haka wanga yana nuna cewa abin nan da yake mishi na addu'a to yana son shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk aka je aka turbuɗe mamaci yana ce ma sahabban shi cewa to ku yi mishi addu'a don yana da buƙatar addu'a yanzu sosai. Don haka duk abin da za ka wa mamaci to an hi son kai mishi addu'a, shi ita ta hi unhwana shi, ita ta hi tasiri gare shi, sannan sabo abubuwa waɗanda suke na alkhairi ne.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. To sai kuma wannan sako na gaba da yake cewa assalamu alaikum malam, na yi mafalkin hankaka da shahu na faɗa, hankaka ta kashe shahu, ina da aure kuma ɗan kasuwa ne.
To wane wuri, wane dan wani gari ne, mace ko namiji?
To lallai saƙon sigar saƙon bata bayyana waɗannan ba, amma dai kawai abin da yake cewa shine assalamu alaikum malam, na yi mafalkin hankaka da shahu na faɗa, hankaka ta kashe shahu, ina da aure kuma ɗan kasuwa ne.
To gaskiya muna buƙatar ƙarin bayani, duk da yake dai ba a san ko wane ne ba, amma dai mafalki yana nuna na masu mulki ne.
Allah sarki.
Don shi shaho malaman fassara mafalki sun ce wani mai mulki ne kuma wanda ba a jin daɗin shi, mutane ba su jin daɗin shi.
Allah sarki.
Kamar wanda suka ce zaki shi ma wani mai mulki ne amma mai yawan zaluntar mutanen shi. Kuma sai suka ce uqabun a gaba wani mutum ne wanda yake mai ƙarfi. To don haka dai shi mai mafalkin shi a mataki na farko ba mu san ko waye ba. Sannan daga baya ba mu san kilan wani magari shike ba. Duka sai mun sa waɗannan.
Allah sarki. To idan mai wannan mafalki ya wato mai wannan sako ya ji, yana iya ƙara yin ƙarin bayani ta hanyar turo sako ga wannan lamba da ya turo. To malam, sai wannan sako na gaba da yake cewa assalam malam, ni ce nake yawan mafalkin mijina baya wato mijina ba a sanye da tufafi ba cikin mutane, yana yawo kuma ba tare da ya ji kunya ba.
To ko da mafalkin mutum ya ga kanshi tsirara ko a yi mishi, duka malaman fassara mafalki sun ce abubuwa biyu ake so a sani. Na farko ana so a san wannan da an ka gani an ga ya damu, ya nuna damuwar shi na zaman shi haka nan, ko kuma bai nuna damuwar shi ba. Idan ya nuna damuwar shi, malaman fassara mafalki sun ce shi ne abba shi da kyau.
Allah sarki.
Amma kuma in bai nuna damuwar shi ba, to ya nuna cewa kamar akwai masu bibiyar sirrin shi, amma kuma Abin da suke so su samu ba za su samu ba. Domin a ga luga ta Larabci, al'aura su malamai na luga sun ambace ta sau'atun. Wato abin da yasa suka ambace ta sau'atun, domin duk wanda al'aurar shi ta bayyana ran shi zai ɓaci. Sau'atun minas su'i, wato an jago shi ne daga abin da ke ɓata ma mutum rai. Domin al'adar Larabawa suna wannan, za su ba abu suna da aikin shi. Misali irin kuje sai su ce zab'aba, al'ada shi ce in ya tahi ya kai ya dawo, ya tahi ya dawo. Ko kuma irin doki sai su ambace shi alkhailu, dalili ko domin takamar da yake yi yana tafiya kenan, min alkhuyala'i. To shine sai su malaman fasara mafalki suka ce ire-iren waɗannan ana amfani da su domin samun tawilin mafalki. Shi wanda an ka gani tsirara bai damu ba, ya nuna ana bibiyar sirrin shi, amma ba za a samu abin da ake so ba. Amma in ya damu, yana nuna tono asiri ne ga shi wannan wanda aka gane shi tsirara.
Bi ma'ana kenan sirrin nashi da aka bibiya kila za a cimma wani
Za a samu illa, za a samu illa, amma in bai ji damuwa ba cikin mutane, ka gane shi cikin mutane tsirara amma shi bai damu da kowa ba, kawai ma bai yi ba. To kamar musamman ma wanda aka bincike, kamar misali an tsare mutum ana bincike kan shi cewa kilan yayi wani laihi, to sai a yi mafalkin gashi tsirara cikin mutane amma wannan mutum bai damu ba, to ya nuna ƙarshe za a bincika a tabbatar da bai laihin ba, domin ƙarshen dai binciken mutum duka a tuɓe shi.
Allah sa mu dace. To sai kuma wannan sako da yake cewa, salam malam, na yi mafalkin na aure Kiristan, menene fassara?
To Kirista, kamar dai in ya ce Kirista, domin su malaman fassara mafalki wajensu kafirai mutum biyu ne. Akwai waɗanda suke majusawa, kila masu bautar wuta ko masu bautar gunki, su fannin su daban. Akwai Yahudawa, su ne Ahlul Kitabi da Nasara. A to wajen malaman fassarar mafalki sun ce idan mutum ya yi mafalkin ya auri wadda take ba nasara ce, wato ba musulma ce ba, ya arme ta, to su suka ce a tambaye shi yana da jayayya da wani ko yana biɗan wani abu ko abin da dai shahi jayayya. Suka ce nasara ce zai samu idan ya yi haka nan, domin asalin sunan su waɗannan ƙabilar Nasara. To sai suka ce su ko
To malam, to ina jin ka, sauka sauka ta kwana.
Su ko waɗanda suke ba Yahudun ba, ma'ana ba Ahlul Kitabi ba, don Ahlul Kitabi su ne Yahudu da Nasara, waɗanda su kuma ka bauta wani abu, su kuma duk jimla su mushrikai ne. To su kan Allah maɗaukin sarki cikin Alkur'ani ya yi hani ga auren su, kamar da Allah maɗaukin sarki ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Wato ana gargaɗi ga mu'minai cewa kada su aure waɗanda suke mushrikai. Malamai na tafsiri sai suka ce abinda ake nufi da mushrikai a nan ba da Ahlul Kitabi ba, ba da Yahudu da Nasara ba, su ana auren su, kamar wada cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu sun aura, sai dai Sayyidina Umar ya ba da shawara ya ce su sake su, domin kada abin ya zamanto a hita batun musulmai ana armin waɗannan ɗin. To sai ce shi dai yana kyama, shi yasa Imam Malik ya ce shi dai yana kyama a aure su Ahlul Kitabin.
Allah sarki. Allah sarki. To madalla.
Da haka shi mai mafalkin da a ce kila ya mana tamizi, ya fayyace muna, Ya ce a kilan irin waɗangana kahiran da muke nan tare da su, ko kuma in ya ce farare ne, to kawai abin da muka ɗauka munan sai mu ce Nasara na ko Yahudu ne.
ya ƙara bayani. Allah sarki. To Allah ya samu dace. Wannan saƙon yake cewa, assalamu malam, ni budurwa ce, bani da aure, ina to saƙon ya harhaɗe. Bari mu je dai ga sako na gaba da yake cewa, assalamu alaikum, ala gafarta malam, na yi mafalkin muna sallar Juma'a, bayan mun sallame sallah sai aka bani farin goro ina raba mu mutane.
To bakin haka kawai ya faɗi, shi bai faɗi komi game da bayanin kanshi ba.
Bakin haka saƙon ya tsaya.
To da farin goron dai da Juma'a duka galibi abin da suke tafiya a kai, Ita dai Juma'a ijaba, domin ƙarfin wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan sa'a akwai wani wuri inda in mutum ya yi addu'a to Allah zai amsa.
Allah sarki.
To sai kawai sai malamai suka yi rarrabe, sai suka ce misali in ɗan kasuwa ne al'amuran shi kuma sun lalace, kasuwancin bai tafiya, to sai suka ce tabbatuwar kasuwancin ne zai yi ƙarfi, domin an ambaci Juma'a can ga malamai na ishtiƙaƙi a lijtima'in nasu fihi, domin yini na mutane suna haɗuwa na kowane wuri su haɗu masallaci guda a domin su yi sallah. Sai dai suka ce ga masu mulki ita kan mafalkin Juma'a, inda akwai 'yan matsaloli, kila mutum yana da kamar irin waɗanda suke mulki irin na soja haka ko dai na siyasa, ana iya amshe gwamnatin.
Allah sarki.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan rana ce aka fitar da Annabi Adam alaihi salam daga cikin aljanna, kuma a ciki ne aka shigar da shi.
Sallama.
To sai su malaman fassara mafalki suka ce to za a lura da abu guda: mai biɗa wani mukami ya yi mafalkin yau gashi ranar Juma'a har ya zo ya sallar Juma'ar, to yana nuna cewa zai samu.
Allah sarki.
Wanda shi ko yana da mukamin ya yi amma yana dan fuskantar jayayya, sai ya yi mafalkin kuma Juma'a, to ana jin tsoro, domin wancan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fihi ukhrija minha, domin cikin yinin na aka fitar da Annabi Adam a lokacin da ya yi wannan abin, Ubangiji ya fitashe shi da cikin aljanna. Shine su malaman fassara mafalki suka ce ana jin tsoron kufcewar mulki ga mai mulki idan yana da 'yan matsala.
Allah sarki. To Allah ya sauwaka. Assalam malam, na mafalkin wani tsoho ya to saƙon ya abin nan shi ma dai. Assalam malam, barka da warhaka. Dan Allah malam, menene mafarkin, wato menene fassarar mafarkin yin addu'a? Ina yawan mafalkin ina addu'a, kuma ina addu'a yanzu haka bani da aure.
To shi mafalkin addu'a, ko ba ka yin addu'a kai mafalkin kana addu'a, a malaman fassara mafalki sun ce za ka samu ijaba inda kana da wata buƙata. A balle ma tana yin addu'a kuma ta yi mafalkin gashi kuma cikin mafalki tana yi. Akwai wata ka'ida da su malaman fassara mafalki suka amfani da ita cewa idan mutum yana addu'a kan wani abu, ya yi mafalkin gashi kuma yana yin addu'a, ya nuna zai samu ijaba. Idan ba ka yin addu'a kan abu, ka yi mafalkin kasa abu garanka kuma kai mafalki ne, sai sun ka ce sai a ce wannan wancan ne da magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce a ru'ya thalasatun bushiran min Allah azza wa jalla wa hadisun nafsi. Hadisun nafsi abin da rayuwarka kaso kullum tana begen shi, sai kai mafalkin ka samu.
Kwarai da gaske.
A to sharaɗi guda ne gare ka, in dai kaga kana son abu ga zuciyarka kai mafalkin ka same shi, abin da ɗaya su malaman fassara mafalki ka so su ji kana addu'a. In kana addu'a to baka cikin waɗancan da suke aka magana hadisun nafsi, ka hita da cikin wancan. Amma in ba ka yi, dole za a saka can, domin abin da ka ƙudurta ga rayuwarka ne shine kuma ka ga ka samu cikin mafalki.
Ai ga alamu ma mai saƙon ko shi adda buƙata tun da baya da aure. Assalamu alaikum malam, na mafalkin na tara bisashen kiyo, komi na haɗa banda raƙumi da doki su ɗai. Wassalam.
To kamar shi doki, malaman fassara mafalki sun ce wani sharifin mutum ne wani lokaci, a wani lokaci kuma yana nuna a wani babban malami, wani lokaci yana nuna wani mutum wanda yake jin kanshi, domin ai can mun yi magana ɗazu cewa su Larabawa sun ambaci shi doki da alkhailu domin takamashi yana tafiya. Kuma shi doki yana da wani abu, duk abin da ake buƙata da shi zai yi, sannan kuma kai tsaye kan lalurat. A misali yanzu a aje doki a ce gashi nan wanga doki an mishi kawa, gobe shi sarki zai hawa, to zai shirya ma wannan abin tun cikin daren. Shirye yake, ya shirya ma wannan. In takama aka son yayi, ita zai in an tahi. In kuma wajen jihadi ne kuma zai runce idanu ne shi ta yi.
Allah sarki.
To haka shi ko raƙumi yana da huskoki da yawa. A malaman fassara mafalki sun bashi ma'anoni suna da yawa sosai. Wani lokaci su bashi mai kyau, A wani lokaci mara kyau, kamar dai cikin ɗabi'un shi da ba su da kyau, yana da riƙe abu. A shi raƙumi an ka mishi abu yana riƙewa, yana biɗe ya samu dama shirama.
Shirama.
A shi yasa malaman fassara mafalki suka ce in mutum ya ga raƙumi ya cika da shi bai da wurin gudu, to kamar maƙiyin shi zai rinjaye kan shi.
Allah sarki.
Amma dai su ko nau'i na dabbobi, tunda bai faɗe su ba, misali dai a ce tumaki ko, to su tumaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matsayinsu bisa ga wani hadisi.
Ya dai ce
Kuma su malaman fassara mafalki, banda hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce ita tunkiya wata mace ce mai kamun kai, wadda yake idan ka mafalkin tunkiya, misali ka samu tunkiya ko kuma an baka kana son ka yi aure, ya nuna za ka yi aure wani gida wanda yake gida ne ita yarinyar tana da kamun kai.
Allah sarki. Allah sarki.
Domin sun dibi siffarta da mu'amalarta, suka ce tana da kamun kai. Sai kuma akuya suka ce wata mace ce wadda ba ta da kamun kai, domin duk da al'aurar ta bayyane take.
Sha.
To sai kuma wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ma ya ce ma Ummu Hanin, ya ce ya Ummu Hanin ittakhizi ganaman fa inna fiha baraka. To da jinsin tumaki da na awaki duka malamai na luga suna ambata su alganamu.
Allah sarki.
To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ke Ummu Hani, in ki dan riƙe tumaki ko awaki ki yi kiwo, fa inna fiha baraka, domin su a tumakin nan ko awaki akwai alheri, akwai albarka ciki.
Masha
To da wannan hadisi sai su malaman fasara mafalki suka ce idan mutum ya yi mafalkin ya samu gargen tumaki, to abu uku za a lura da shi. Na farko, wai mafalkin. Misali wanda yake ya gadi sarauta ne ko dan sarauta ne, in dan sarauta ne ga gargen tumaki an bashi, to zai yi mulkin.
Allah sarki.
Zai samu mulki.
Zai iya samun sarauta.
Idan kuma ba dan sarauta ba ne, kilan dan kasuwa ne, sai ya mafalkin gargen shi ko zai samu kuɗi masu yawa, don wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alghana mubaraka, wato su tumaki ko awaki albarka a cikinsu, don haka kasuwancin shi zai karu. To shi dai waɗanga biyu, ɗaya da ya ga bai sa ciki ba, da mun samu ƙarin bayani game da matsayin shi, da sai a san dalilin rashin sa su ciki. Akwai ma'ana, yana da ma'ana. Duk abin da mutum zai gani cikin kwana galibi yana da ma'anar shi.
Allah sarki, Allah sarki. To muna fatan mai wannan sako ya sake faɗaɗa bayani shi ma sai ya turo. Sai sako na gaba da yake cewa assalamu malam, na yi mafalkin ina cikin fadama da subahin, ina karanta sunan Allah Arraziku, na karanta 10 na tofa gabas, na karanta 10 na tofa kudu, na karanta 10 na tofa yamma, na karanta 10 na tofa arewa. Ina da aure, yara na uku ta ce ina da buƙata sosai, kuma nikan fi wato ni kafinta ne daga Wurno. Da kyau, ni kafinta ne daga Wurno.
To kamar dai wadda siyakin mafalkin shi yaka nunawa, kamar yana nuna yana cikin damuwa ta rashin kuɗi.
Allah sarki.
Ko kuma in ba haka nan ba dai, nasi na aya ya nuna cewa a roƙi Ubangiji da sunayen shi. Malamai na tafsiri suka ce wanda ka biɗa arziki ya amfani da wannan sunan, wanda ka biɗa abin nan rinjaye ya amfani da ƙaharu, wanda duk kowane dai shi ne suka ce shi an ma'anar da wannan aya take magana a kai.
Allah sarki.
To don haka in mutum ya mafalkin yana karatun irin waɗannan sunayen, ba wai adadin za a komawa kan shi ba, ba kuma ko so nawa ya yi ba. Abin da ake so a sani, wani suna ne an kaga ya karanta. To in dai wannan ne, bisa ga wancan akawal da suka zo, sai suka ce to yana nuna cewa kamar mutum zai samu buɗi, Allah zai mai buɗi, musamman in ga kasuwanci ne yana yi.
Allah sarki. To Allah ya taimaka. To duba da yanayin lokaci, bari mu ɗauki ko sako ɗaya ko zuwa biyu kamun mu ja labule a cikin shirin namu. Wannan saƙon cewa yake: assalamu alaikum, ala gafarta malam, ni ma'aikacin hukuma ne, ina yawan mafalkin tarawa da matar da muka rabu tsawon shekara 12, kuma har ga Allah yana son ta har yanzu.
To ya ba kai ne amsa mafalkin. Da a ce Misali, kilan ba ta cikin ran shi, amma tunda tana cikin ran shi, wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan kamar wanda ya faɗi dai. Shi dai mafalki bai wuce gida uku: ko dai abin da ka kwana da shi ka sa ga ranka kana so, ko kuma ya zamanto bishara ce aka yi ma ga wani abu na alkhairi wanda a tahi gare ka. To shi tun da ya ce yana son ta ba yana iya sa ya yi mafalkin.
Allah sarki. To bari mu je a gurguje ga na gaba, kila shine na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da warhaka, fatan malam kana cikin ƙoshin lafiya. Malam, ni na mafalkin ina karanta farkon suratul Ɗaha. Malam, ni dai saurayi ne kuma ɗalibi ne.
To, saurayi na ɗalibi zai samu karatu sosai, sannan zai gamu da jarabawa ta harkar karatun. Allah zai ɗan jarabe shi, domin cikin wannan sura akwai kissa ta Annabi Musa alaihi salam. Shi kuma Annabi Musa, Ubangiji ya sa shi ya tafi zuwa ƙaro karatu, ƙaro ilimi wajen Hadiru alaihi salam, wanda kuma akan hanyar da kanshi Annabi Musa ya ce mun haɗu da wahala cikin wagga tafiyar, da kuma dai abin da ya sa har dalilin da ya sa Ubangiji ya tura shi ya ce ya tafi ya yi wannan karatun. To da wannan ga ka'ida ta su malaman fassara mafalki, ita sura ana lura da mi an mawdu'ur ra'isi na ta, mi take karantarwa, shi kuma wanda ya mafalki mi an matsayin shi cikin abubuwan da ita wannan sura take karantarwa. To ya ce ɗalibi ne zai samu ilimi, amma dai sai ya yi haƙuri da wahalhalu na ilimin, amma dai za a samu daga baya. Tunda Annabi Musa da ya tafi can wajen Hadiru sun ɗan samu matsaloli, har da shi sai da ma ya faɗa mishi cewa a duk abin da ka ga na yi, kai dai ka sa idanunka ka kalle ni. Amma kuma sai Annabi Musa a duk ya ga yayi abu kuma sai ya mishi tambaya, amma ba wai yana mishi tambaya na ya musanta abin da shi ya faɗa mishi farko ba. Aza ya kai wannan abin bai cikin abubuwan da shi Hadir ya ce mishi kada ya ce komi game da shi.
Allah sarki, Allah sarki. To malam, duba da yanayin lokaci, duka duka nan zamu ja labule a cikin shirin namu. Muna godiya ƙwarai da gasken gaske zuwa gare ka da kake samun lokacin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To ni ma ina godiya.
To masu sauraro, a madadin hukumar gidan rediyon Garkuwa FM da ma mai tallafa ma wannan shiri da kuma ainihin mai gabatar da shirin Nasir Ibrahim Jambuzu.